Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Kotun ɗaukar ƙara ta soke hukuncin kotun tarayya da ta na soke wasu jam'iyyu guda biyar, ciki har da jam'iyyar ADC ta 'yan haɗaka.
A yau an kawo ƙarshen maganan deregistration, babu ita. An ce fatittuka da AADC da AA da APP da ZLP dukkan su je su ci gaba da harkokin siyasar su, halittattun fatittuka ne, kuma maganan registration babu kenan. Wannan shine hukunci a taƙaice.
A gefe guda kuma jam'iyyar na ci gaba da nuna yatsa na kallon gazawar da take wa gwamnatin jam'iyyar APC ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
A inda muke yanzu a kasan nan, al'amarin yana da ban tausayi, yana kuma da tashin hankali fiye da yadda ake tsammani.
Ƙungiyar APC Media Forum ta ja kunnen wasu da suke shirin tayar da zaune tsaye na kawo saɓani tsakanin gwamna da mataimakinsa a nan jihar Kano.
Wannan labarin da ka samo shi, ba mu san ina ka samo shi ba, kuma ba zai zama labari na ban mamaki ba, domin irin wannan labarin an sha jin su daga gare ka. Saboda haka tsakanin mai girma gwamna da gwamna akwai kyakkyawar fahimta, akwai alaka mai kyau.
Kaɗan kenan daga cikin abin da shirin ya ƙunsa a wannan lokaci. Mai sauraro, Adam Suleiman Muhammad ke maka sallama da kasancewa ta cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta da yake tafa da ra'ayi na 'yan siyasa kamar yadda kundin tsarin mulki sashi na 39 ya tanadi. Kotun ɗaukaka ƙara ta soke hukuncin da kotun tarayya ta yi wanda ta umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, ta soke rijistar wasu jam'iyyun siyasa guda biyar, cikinsu har da jam'iyyar ADC mai hamayya. Sauran jam'iyyun da hukuncin ya shafa sun haɗar da jam'iyyar Accord Party da jam'iyyar AA, sai kuma APP da ZLP. Kotun ta ɗaukaka ƙara a cewar ta hukuncin da aka yi wanda ya umarci hukumar ta INEC da ta soke wancan jam'iyyu ba shi da wani inganci da kuma tasiri ta fuskar doka. Har ila yau kotun kuma ta ci gaba da bayyana cewa abin da alƙalan suka aikata shine abin nan da ake kira da kaucewar ƙa'idoji na shari'a da kuma rashin ƙin yin biyayya ga tsarin shari'a. Hukuncin da alƙalai guda uku na kotun ta ɗaukaka ƙara suka zartar ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abba Muhammad ya ce kotun da ta yi wancan hukunci na baya ba ta da hurumin sauraron ƙarar tun da fari. Sai dai tuni wannan hukuncin da kotun ta zartar jam'iyyun suka shiga murna da shewa a kan wannan mataki na dawo musu da ruhinsu. Jam'iyyar ADC ta 'yan haɗaka tana ɗaya daga cikin wanda baki har kunne a wannan hukunci, domin zai ba ta damar ci gaba da kasancewa a matsayinta na halattacciyar jam'iyya. Hakan kuma zai iya ƙara mata ƙwarin gwiwa ta fuskar ƙarin magoya baya tare da ƙarfafa su na fafutukar da suke yi na ƙwace mulki daga hannun jam'iyyar APC mai mulki. Hakan ne ya sanya daga nan teburin Kowanne Gauta muka tuntuɓi mataimakin mashawarcin jam'iyyar akan harkokin shari'a, wanda yake mana ƙarin haske kan wannan nasara da jam'iyyar tasu ta samu.
Ikonsa dai a yau an kawo ƙarshen maganan deregistration, babu ita. An ce fatittuka da AADC da AA da APP da ZLP dukkan su je su ci gaba da harkokin siyasar su, halittattun fatittuka ne, kuma maganan registration babu kenan. Wannan shine hukunci a taƙaice.
To, a ganin cewa wannan hukunci ne daga kotun ɗaukaka ƙara wadda akwai dama zuwa ga kotun gaba, wato Supreme Court kenan. Wane shiri ko tanadi kuke tunanin kun yi, kasancewar za a iya samun saɓani na shari'a, kamar yadda ake cewa shari'a mace ce da ciki, ba a san me za ta haifa ba a gaba?
Gaskiya ne, alal hakika ka san ilimin shi shari'a abu ne wanda kullum karuwa yake, musamman da muka shigo demokuraɗiyya yanzu kusan shekara kusan 27 kenan daga 1999 zuwa yau. Akwai bangarori na shari'a da har yanzu mu ma lauyoyi ba mu karasa fedewa ba, bare mu karasa saninsa. Amma a mafi yawancin hujjoji da ƙarfin ilimin mu na sanin doka, muna ganin kamar insha Allah a shirin da muke, domin ba ma ADC kaɗai ba, lauyoyin fatuttuka gaba ɗaya mun Dunkule a wuri ɗaya, kuma dukkan institutions wayanda suke na gwamnati su ma suna goyon bayan mu. Ma'ana, INEC da kanta ta ce ita mun cika dukkan ka'idodi da constitution da doka ta tanada, don haka bata goyi bayan waɗanda suka kawo wannan ƙara ba. In fact, mun samu privilege information daga tsofaffin 'yan majalisu, ma'ana House of Reps da tsofaffin senators, saboda ƙungiyansu ne. Daga cikinsu akwai wasu daga cikin su lauyoyinmu ne, sun ce ba su da hannu, ba su da kafa, ba hannunsu a cikin wannan abun. Sannan wannan abun ma ya saba wa ƙa'ida ma ta demokradiyya. Amma muna da kyakkyawan zato, insha Allahu, Supreme Court in Allah ya so za ta upholding wannan position din, insha Allah.
Sai dai duk da wannan nasara da 'ya'yan jam'iyyar ke bugar ƙirji da samu, hakan bai hana su ci gaba da kallon gazawar gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu, musamman ma a gefe guda da suke da fatan samun nasara a tunkarar zaɓen shekara ta 2027. Kuma wannan gazawa da fatan karɓe mulkin daga hannun jam'iyyar APC da ADC ke yi ne ta sanya wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar APC irin su Kabiru Shugaba Kofan Na Isa leƙowa tare da mayar da martani akan kalaman da 'ya'yan jam'iyyar ADC suke yi, cikinsu kuwa har da ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar tasu, Alhaji Atiku Abubakar, bisa yadda shugaban ke cewa idansa ya rufe na gurin gaza ganin ayyukan da gwamnatin take aiwatarwa wanda yake shafan ci gaban rayuwar al'umma.
Kira da jan hankali musamman mai girma Atiku, wanda yake dan siyasa ne wanda yake mai ƙarfin gaba, mai ƙarfin arziki, amma matsalarsa ɗaya ce, saboda yana sanya ada, amma wani lokacin ada tana gagara a tare da shi. Sannan kuma na yi mamakin cewa kamar matsayin Atiku yanzu, tunda Allah ya sa duk iyayen gidansa sun mutu, bai da ubangida. Kamar ka dubi Kwankwaso, yana da ubangida, shine Olusegun Obasanjo. In ka dubi mai girma shugaban kasa Ahmed Bola Tinubu, yana da ubangida, shine Bisi Akande. Saboda haka duk abin da za su suna shawara suna saita su. Amma shi yanzu saboda wanda suke tare da shi mutane ne wanda yake ke kallon arzikin nasa, ko da tafiya ya taga taga zai fada rami, ba za su iya cewa kula da rami ba. Saboda me? Saboda kuɗin abin hannunsa. Amma idan za zai nemi masu ba shawara, ba su ƙofa su adawa da shawara akan duk abin da za a yi adawa.
Me ya kawo wannan magana?
Abin da ya kawo wannan magana shine lokacin da mai girma shugaban kasa kwanan nan ya appointing din kuɗi naira biliyan 30 a taimakawa masarautu da coci-coci da masallatan juma'a da makarantun islamiyya. Kaga wannan abu ne wanda daga sama zai zo ƙasa, ba don komai saboda wasu suna kukan cewa wai jihohi ne za su yi, jihohi kuma ba za su iya ba, saboda mai girma shugaban kasa ya fuskanci gwamnonin nan tsoron su yake ji, tun da ya ce musu cewa tsaya su tsaya su taimaki al'umma, ya rufe ƙofa da su, ya ba su kuɗi na malala gashin kintiya, suka kasa yi. Aka wayi gari ya ce ku dubi Allah, ku dubi Annabi, mutanen nan Najeriya fa mutum miliyan 120 suna fama da talauci, amma har yanzu kun ƙi ku taimake su. Yau gashi bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da cewa a Najeriya mutum miliyan 150 ke fama da talauci. To yanzu ga zaɓe ya zo, idan ya matsanta wa gwamnoni sai su yi mar tutsu, su yi mar tawaye.
Wani zai ce wannan kuɗin da aka fitar da su, baka gani akwai hanyoyin da ya dace a ce an je an sa su maimakon inda za a je a sa su inda ba zama ya wajibi a kansa ba?
Ai ko da akwai hanyoyin da za a sa, duk sanda aka ce sako zai zo gurin jama'a je. Yanzu aka kai masallaci, a matsayinka na talaka zaka je kai alwala, kai sallah cikin nutsuwa. Limamin ku an bashi gida, limamin ku an bashi abin yi, zai sallah ba rafkanuwa ba abin nan, zai tsaya zai ba da ilimi.
Ba haƙƙin shugaban ƙasa ne ya dinga taimakawa limamai da masarautan gargajiya?
Ko ba hakkin su ba ne, amma sun nuna su Yaraba hakkin su ne suke taimakawa malaman su da limaman su na coci coci da na musulunci.
Wannan martani da Kabiru Shugaba Kofar Na Isa ke yi na da alaƙa da sha'anin babban zaɓen shekara ta 2027. Tuni wasu daga cikin masu kallon al'amuran yau da kullum ke zuwa da batun hasashen yadda zaɓen zai iya kasancewa na shekara ta 2027, la'akari da waɗanda suka fito neman ɗarewa jagorantar ƙasar daga ɓangarori daban-daban na ƙasar nan. Kamar yadda muka jiyo Kwamar Ishaq Gandun Albasa ke bayyana hasashensa kan yadda za a fafata a zaɓukan da ke tafi, musamman ma tsakanin masu neman kujerar shugabancin ƙasa.
Dama ce wadda ta zo wa ɗan arewa, wadda rabon da ya samu irin wannan damar tun zaɓe da aka yi na 1999, domin a wancan lokacin kusan 'yan arewan su ne suka ga maslahar ƙasar, suka ɗauki Chief Olusegun Obasanjo a wancan lokacin bayan ya fito daga prison, suka bashi takara, kuma 'yan arewan suka mara masa baya, ya Sami damar ɗarewa. To a wannan gabar idan ka kalla, za ka iya cewa 'yan takarkarin da kake da su, kana da 'yan takarkaru ne kusan guda uku idan ka hada da 'yan takarkaru da kake da su a zaɓen da ya wuce na 2023. A na 2023 'yan takarkaru ne biyu daga arewa, biyu daga kudancin ƙasar nan, masu ƙarfin kenan, wanda za ka iya cewa inda a wancan lokacin ana so a kada gwamnati, ɗaya daga arewa da ɗaya daga kudu idan suka haɗu, to zai fi sauƙi su kada gwamnati a wancan lokacin. Amma a wannan gabar za ga guda biyu daga kudu, guda ɗaya daga arewacin Najeriya. Idan ɗan arewa ya mara wa ɗan kudu baya, ka kana da tabbacin cewa wannan wanda ɗan arewan ya mara baya da yiwuwar shine zai iya yin nasara cikin sauƙi. Idan kuma ɗaya daga cikin 'yan kudu ya zo ya mara wa ɗan arewa baya, kaga kenan cikin sauƙi za ka iya cewa za a iya samun damar ko a tabbatar da gwamnati ko a kada gwamnati. To amma a yanzu a gabar da ake ciki, idan kowanne ya ja daga, 'yan arewa su ne suke da damar su zaɓi wanda suke so, kuma duk wanda suka mara baya da yiwuwar shi ne wanda yake da tabbacin cin nasara, ko su mara wa gwamnati mai ci baya ta yi nasara, ko kuma su mara wa ɗaya daga cikin waɗancan guda biyun na kudu ya yi nasara, ko kuma su mara wa ɗan gidansu wanda ya fito ɗan kudu gabaki ɗaya su tattaru su mara masa baya ya yi nasara. Kaga kenan 'yan arewa su ne suke da damar da za su canja gwamnati a wannan gabar, tun daga matsayi na jagorori da shugabannin arewacin Najeriya da gwamnonin da kake da su na arewacin Najeriya da kuma talakawan da kake da su, waɗanda su ne key factors, su ne waɗanda za su je su jefa ƙuri'arsu. Idan halin da 'yan arewa suke ciki suna cikin yanayin da ya kamata su canja gwamnati, to za su canja.
Wannan hasashen zaɓen da Kwamar Isa Gaddin Albasa ke yi ne za mu leƙa cikin gidan jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. A baya-bayan nan dai an ga ɓullar wasu hotuna na shugaba Bola Ahmed Tinubu da Sanata Barau Jibrin, haɗi da takwaransa sanatan Kano ta Tsakiya Sanata Rufa'i Sani Hanga na jam'iyyar NDC, da kuma tsohon wakilin Kano ta Kudu da yake zaman halaliyar ta Kwankwasiya. Sai dai ɓullar wancan hotuna a shafukan sada zumuntar da fatan samun karuwa a cikin gidan jam'iyyar ta APC da wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar irin su Abbas Shehu Dan Small, wanda ya zo da wani ƙalubale ga wanda suke zargi ya jagoranci waccan tawaga zuwa fadar ta shugaban ƙasar, domin a cewarsa hakan zai zama rashin yin biyayya ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf matsayinsa na jagora, wanda kuma ba a gan shi a cikin waccan tawaga a fadar ta Bila ba.
Girma gwamnan nan shine mutumin da ya kafa kwamatittika, shine mutumin da ya ringa bibiyar su Sanata Rufai Sani Hangan nan. Hangan nan da bakin su ice ya zauna da gwamna, gwamna hujjojin da ya bashi na barin tsohon madugu, ashe gwamna yana da girma. Amma haka kawai rana tsaka aka wayi gari cikin dare aka yi su mogal ɗin su Hanga aka kai su fadar shugaban ƙasa. Wannan abu ba mu ji daɗin sa ba. A matsayin gwamna na jagoran jam'iyyar APC, a matsayin gwamna wanda yake shugaba a jihar Kano a APC, ba mu gan shi a gurin nan ba, ba mu ga wakilcin shugabancin jam'iyya ba. Irin wannan tsarin da ake yi a jihar Kano ba shi da daɗi, kuma ba shi da kyau, kuma ba zai kai jam'iyyar nan ga tudun mun tsiri ba. A madadin 'yan tsohuwar jam'iyyar APC, ba ma tare da duk wani jagoranci wanda ba a sa mai girma gwamna a gaba ba. Ya zama wajibi mai girma gwamna jihar Kano shine jagoran jam'iyya. Duk wanda zai shigo jam'iyyar APC sai ya biyo ta hannun gwamna. Gwamna ne zai kai shi Abuja, shi zai kai shi wajen shugaban ƙasa. Duk ma abin da zai wannan abu ba mu ji daɗin sa ba, kuma wannan abu ana zubarwa da gwamna kima ne da daraja a idan 'yan hamayya, domin anemar bai isa ba. Wannan tsarin in dai tsari ne akan jam'iyyar APC ta ci gaba, to ba zai kai jama'a ko ina ba. Ya kamata su kuma wayanda aka je aka kai su Abuja nan su dawo jihar Kano, su zo wajen mai girma gwamna. A nan Kano za a karɓe su, a nan Kano za a ba su katin jam'iyya, a nan Kano za a gwada matsayinsu na 'yan jam'iyyar APC.
To da wannan ƙalubale da Malam Abbas Shehu Dan Small ke yi ne su kuwa magoya bayan jam'iyyar NDC Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Tarauni, irin su Abbas Sarkin Yaƙi, ke zuwa da wani albashar ga matasan su cewar fitar Sanata Rufa'i Sani Hanga da ire-irensa daga tsarin nasu babu abin da zai iya haifar musu fashe alkhairi.
Fitar Sanata Rufai Sani Hanga daga cikin tsarin Kwankwasiya ba ƙaramin alkhairi ba ne ni a iya fahimta ta. Sanata Rufai Hanga shi kaɗai yana cinye gurbin mutum 1,000 a cikin tsarin Kwankwasiya, wanda kuma a siyasance, a zahirance, tasirinsa a siyasa bai wuce tasiri irin na mutum ɗan shekara a 60 70 ba shi ƙwaya ɗaya tak, amma akan ba shi dama a hannunsa a tsarin Kwankwasiya wacce mutum 1,000 su iya amfana. To alhamdulillah, mu muna yi wa Allah godiya da wannan motsawa da yayi, ko in ce wannan yunkurin motsa da barin tsarin Kwankwasiya yake yunkurin yi. Muna wa Allah godiya, kuma muna wa matasa albishir cewa mu gode wa Allah, fitar irin wannan bayan Allah cikin tsarin mu alkhairi ne a gare mu. Kuma ina ƙara shaidawa duniya cewa Sanata Rufai Hanga idan har ya zargi mai girma jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da wata kalma ta rashin daidai, to ya kaddara cewa to shi ma mutum ne wanda baya kan daidai. To muna yi wa jama'a albishir, yan Kano ta Tsakiya, ku sani wannan wakilci da muke ciki yanzu haka na Sanata Rufai Hanga, insha Allah da zarar da Nasiru Yusuf Gawuna ya hau wannan kujera, za ku nemi yan lele ku rasa, za a zo a tafiya bisa wakilci da ake muku, kuma a yadda da ku wakilai ne a kowane mataki.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wannan umma ta gaida ashe da Abbas Sarkin Yaƙi daga Tarauni ke zuwa da shi ne za mu shigo nan jihar Kano ga dangadan, inda muka jiyo ƙungiyar nan ta APC Media Forum ƙarƙashin Honorable Sale Kala Kawo, wanda a wannan lokaci ya shigo da wani jan kunne ga wasu 'yan siyasa da suke shirin ƙirƙirar wata sabuwar baraka da babu ita tsakanin gwamna da mataimakinsa, wato Honorable Murtala Sule Garo.
Na farko dai, kai da ka zo kake wannan maganar, ba kai kake yin magana da yawun deputy gwamna ba, ba ma'aikacin deputy gwamna bane kai, ba kuma ka da alaka da siyasar gidan deputy gwamna. Saboda haka kai idan ka faɗi magana, mutane ba za su yarda ba, domin ka saba zuwa da irin wannan labaran, ka je ko dai na kirkira ko kuma wani ibaka labari na kanzan kurege ka zo ka ringa faɗa. Ka yi magana akan abin da ya shafi harkar motoci. A yanzu haka motar da deputy gwamna yake amfani da ita da wanda staff ɗinsa suke amfani da su, mai girma gwamna ya sahale an ba da sababbin motoci, suna nan suna aiki tare da mai girma deputy gwamna. Banda wannan, dukkanin abin da ya shafi haƙƙin mai girma deputy gwamna, mai girma gwamna ya sa hale yana zuwa kai tsaye ga mai girma deputy gwamna. Wannan labarin da ka samo shi, ba mu san ina ka samo shi ba, kuma ba zai zama labari na ban mamaki ba, domin irin wannan labarin an sha jin su daga gare ka. Saboda haka tsakanin mai girma gwamna da gwamna akwai kyakkyawar fahimta, akwai alaka mai kyau, kuma ana nan. Sannan ka ce ya bar shi da zuwa gaishe gaishe da jaje. Mai girma deputy gwamna ya wakilci gwamna a taron gwamnonin arewa da sarakunan arewa, wanda duk kaga ya je wannan taron ya isa, ya gumbara, kuma yana da ƙoƙarin da zai fitar da jiharsa kunya. Mai girma gwamna ya wakilce shi a nan. Sannan kwanan nan an yi taro a Coronation Hall. In baka Kano, ka je ka tambaya ka ga irin muhimmiyar rawa itaka da gwamna baya nan, wani gibi ya rufe a wannan tsarin. Kuma ina so in tabbatar wa mutane, duk lokacin da Umar Labaran ɗan zai yi magana akan abin da ya shafi harkar gidan deputy gwamna, to wannan labarin kirkirarre ne, ba labari ne na gaskiya ba, domin babu haɗin kaska da kifi.
Yayin da Sale Kala Kawo ke zuwa da wannan jan kunne, su kuwa wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar tasu ta APC na ci gaba da gwaba gwamna Abba Kabir Yusuf bisa irin nasarorin da yake samu a cikin ƙasa da shekara 4, kamar yadda muka ji Adamu Fagal daga yankin ƙaramar hukumar Gaya na shaidawa.
Muna gode wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf, bisa aikace-aikace da kake yi 44 local government na jihar Kano. Saboda muna ƙara kira da 'yan jam'iyyar mu ta APC, musamman na ƙananan hukumomin Gaya, Ajingi, Albasu, da a fito a yi APC daga sama har ƙasa. Saboda haka duk wanda ba zai APC daga sama har ƙasa ba, ba ma buƙatar sa a cikin jam'iyyar APC.
Kuma ko da an ɓata mara a jam'iyyar taku?
Ba magana wani ɓatawa, ina gaya maka, in ma an ɓata mar sai ya haƙuri. Ko da mai kwasar shara ne a APC, ka fito ka yi jam'iyyar APC daga sama a ƙasa.
Amma ba ka ji 'yan ƙaramar hukumar taku ta Gaya suna kukan cewar wannan gwamnatin ta ƙi ta gabatar musu da aiki?
Duk wannan abin da ka ji ana faɗa 'yan adawa ne. Ina gode wa ɗan majalisa ta na tarayya na Gaya Ajingi Albasu, ko na da Tagali Musa Tijani, babu da yake raba da kuma aikace aikace da ake a ƙasa, hannu na taɓa, ƙafa tana taɓa. Saboda haka ina gode wa jagora na Honorable Lawan Sofa Gaya sakamakon irin gudunmuwa da yake ba a gwamnatin nan da kuma shi kansa Dr. Gali Musa Tijani. Ina ƙara godewa Mudi Hassan Gaya. Mai girma gwamna, muna kira a gare ka da ɗauko kingime mai kujera da a ba Mudi Hassan. Mudi Hassan lokacin da ya riƙe kantoma a ƙaramar hukumar Gaya da Gwarzo ya taimaki al'umma. Muna godewa mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sakamakon mukami da ya ba Bashir Ahmad.
Daga Gayan su Adamu Fagal, bari mu tsallaka jihar Jigawa domin jin irin wainar da ake soyawa a 'yan kwanakin nan. Da muka jiyo guda daga cikin hadiman tsohon gwamna Sule Lamido, Honorable Umar Ɗanjani, ke zuwa da wata bankaɗa na zargin wadaƙa akan dukiyar al'ummar jihar ta Jigawan, da a wannan rana muka jiyo Sammani Kalija Kazaure na shigowa da yin martani ga kalaman da Ɗanjanin ke yi.
Har ma kuma bai gushe ba yake aike masa da wasu tambayoyi a kan mai gidansa.
Ɗan Jani, mun ji sallahunka, kuma wannan magana ta ina ma ta fito ma har kake zargin mai girma Malam Umar Namadi Dan Modi da wata almundahana? Idan ka iya lissafi, ka je EFCC mana ka ba da lissafi, ka fidda mai gidanka da 'ya'yan shi. Wannan gwamnati ake a buɗe, ba irin gwamnatin ku ba, domin duk abin da Jigawa ta samu za a faɗi, duk aikin da aka samu za a faɗi. Ba gwamnati ake ta sai ma kunsha ba irin gwamnatin ku. Kun yi zaton irin gwamnatin ku ce wanzami bai san jarfa? To ai wannan gwamnati ake ta kirki, gwamnati a buɗe. Malam Umar Namadi Dan Moɗi duk amanar al'ummar jihar Jigawa a buɗe yake tafiya da shi. Kowa yana jin irin ayyukan da aka faɗa, kuma kowa yana zuwa ya gani. Ku ne kuka yi gwamnati da kamfanin nuka na ƙarya wanda yanzu ake tuhumarsu, wanda tun da aka yi Najeriya ba a taɓa tuhumar wani da ya gwamna ba da shi da 'ya'yan shi a haɗe. Shi ne a yanzu ku za ku juyo ku ɗauke hankalin mai girma Malam Umar na Dan Moɗi. To wallahi ɗan Jani, ku je ku ji da abin da yake damun ku, ba ku ga tsuntsu ba ku ga tarko. A yanzu ba ku da jam'iyya. Idan kuma kuna da jam'iyya, to ta Tanimu Turaki kuke ko ta Wuke? Ku fito ku faɗa. Kun ruɗe ma ku yanzu ba ma ku san me kuke ba. Kun kama adawa mara hujja domin ba ku da makoma. Ka zo ku haƙura ku bi malam. Malam Allah ne shi sai ya yi huɗu so huɗu insha Allah.
Daga Kazauren su Sammani Khadija na jihar Jigawa, bari mu sake dawowa nan Kanon Dabo, kuma mu ɗauki kalaman yabo da muka jiyo Kabiru BBC Dala, sarkin yaƙin Sardaunan Kano, ɗan takarar kujerar sanatan Kano ta tsakiya a ƙarƙashin jam'iyyar APC ke, wanda a wannan lokaci ya leƙa ƙananan hukumomin Ungwaggwa da Minjibir, da yake bayyana cewa kwalliyar za ta biya kuɗin sabulu muddin al'ummar wannan ƙananan hukumomi suka goyi bayan ɗan takararsu na jam'iyyar APC.
Jiya al'ummar gwannin Doron Dillalai zuwa Turba zuwa Ado Bayero Layout zuwa Ƙofar Ka sun kira ni, na je mun zauna da su, kuma sun ci in yi godiya ga mai girma memba kuma ɗan takararmu na majalisar tarayya da shi ɗan majalisar dokoki na ƙaramar hukumar Ungogo bisa wannan aiki da mai girma gwamna ya sa hale wanda za a zo a yi mana titi daga Ƙofar Waika ta Ado Bayero Layout zai wuce har unguwar Doron Dillalai. Al'umma sun ci a mai girma gwamna godiya. Mai girma gwamna, da yawun al'ummar wannan unguwanni mu ne maka godiya kware kware da gaske, kuma ina so in tabbatar maka da cewa ƙuri'a ta samu, domin wajen na unguwanni ne da ya tara ɗan adam dubunnai, kuma mutane sun tabbatar da in faɗa cewa da izinin Allah za su rama halacci. Ɗan majalisar tarayya mai jiran gado, da izinin Allah ya Minjibir, ka sani aikin da kuka yi, kun yi aikin da ƙuri'a ta ninku, domin mutanen unguwannin nan duk duniya ba su da matsalar da ta wuce wannan titi. Titin nan ya sa mutane ba sa iya amfani da motoci, a Daidaita Sahu baya shiga, sai dai babura ko tafiyar ƙasa. Idan ka zo wajen makabartar Daɓai, hanyar ma gaba ɗaya ta mutu, mun haƙura da ita. So muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske, kuma mai girma gwamna, ka cika gwarzo kuma ka nuna mana kai mutum ne mai magana ɗaya, domin so uku ina samun damar yi maka bayani akan hanyar nan cewa muna shan wahala, kuma kace za a yi, kuma gashi alƙawarin ya samu da dafawar wayannan shugabanni namu.
To daga yaban na Kabiru BBC Dala, shi ma takwaransa mashawarci ga shugaban karamar hukumar Ɗanbatta, wato Honorable Lawan Yayo, ke faɗin cewar daga irin hidimar da gwanin nasa ke yi, hakan na haska wani haske na samun nasara a kakar zaɓe ta shekara ta 2027 da take tafi.
Mai girma Jamilu Abubakar ya umarce ni dan gabatar da godiya ta musamman ga mai girma gwamna kan ƙoƙarin da ya yi wajen sasanta rigingimun 'yan takara na ƙaramar hukumar Ɗanbatta, musamman a kan takarar Right Honorable Cidari. Sannan kuma ina godiya ga shi kansa shugabana, shugaban ƙaramar hukumar Ɗanbatta, Jamilu Abubakar Ɗanbatta, irin ƙoƙarin da yake yi na haɗa kan jagorori don a samu cikakken haɗin kai a wannan zaɓe mai zuwa na 2027. Hakika ina jawo hankali, ina yin kira ga dukkanin 'yan jam'iyya da sauran al'ummar da suke ƙaramar hukumar Ɗanbatta da Makoɗa akan cewar ya kamata a yi da fifi a dafawa Honorable Hamisu Ibrahim Cidari a zaɓen 2027. Wannan bawan Allah mutumin arziki ne, mutum ne wanda yake kawo wa yankinsa ci gaba a al'amuransa na siyasa. Saboda haka kar mu bari wasu mutane su shigo da wani abu na fitina cewar a yi wani zaɓe na wake da shinkafa ko wani abu makamancin wannan, babu wannan. Tun daga kan Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa, Abin da ya kai har kan ɗan majalisar jiha. Saboda haka za mu yi zaɓenmu a jam'iyyar APC da mu da iyalanmu da ƙwanmu da kwarkwatanmu. Domin su kansu sauran jagorori sun sani cewa mai girma gwamna zai yi ƙoƙari ya amfanar wa da mabiyansu al'amari na ci gaba a cikin wannan tsari.
Mashawarci ga shugaban ƙaramar hukumar Ɗanbatta, Honorable Lawan Yayo.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da kuma kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin. A madadin dukkanin 'yan uwa abokanan aiki, musamman jagoran shirin Salisu Baffayo, Murtala Abdullahi Dan Sudu, Umma Suleiman Sagage, Abdullahi Lawan Dalhatu, dukkanin makarkashin kulawar Nasir Salisu Zango, sunana Adam Suleiman Muhammad da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum, muta lafiya.